للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri. Barkanmu kuma da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba, mukan duba ayoyin Alkur'ani ne waɗanda suke cikin wannan sura da muke ciki har yanzu. Idan masu binmu ba su manta ba, muna nan har yanzu a shafi na 8. Idan mutum ya ɗau Alkur'ani bugun Madina ko kuma bugun Fahad, muna nan akan waɗannan ayoyi da ni'imomi guda 8 da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zayyano wa Banu Isra'il cewa ya yi musu, kuma su tuna wannan, kuma wannan ya zame musu dalili na su ƙara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ci gaba da shugabanci a cikin yadda suka samu kansu a shugabanci a da, abin Ubangiji Subhanahu wata'ala ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ko da yaushe muna tare da manya-manyan malamai da su ne ake gudanar da wannan shiri. Damar da ni gaba ɗayansu akwai Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, sannan kuma akwai Dr. Nazifi Inuwa, wanda da su ne dama ake gabatar da wannan shiri. Idan jama'a ba su manta ba, za su ga cewa yawancin bayani ya taƙaita ne akan ni'ima ta farko, kila ni'ima ta biyu, inda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mana bayanin cewa ku tuna ya ku Banu Isra'il inda muka tseratar da ku daga Fir'auna ko mutanen Fir'auna da mutanensa lokacin da suke ɗanɗana muku kuɗar azaba, suna yin yanka 'ya'yayenku, suna raya matayenku, kuma a cikin wannan akwai jarrabawar mai girma. Kuma ku tuna lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya keta teku biyu ya tseratar da ku, sannan ya nutsar da mutanen Fir'auna da shi kansa Fir'auna, kuna gani kuru-kuru da idonku. Kuma ku tuna lokacin da aka yi alkawari da Annabi Musa na dare 40, sannan a wannan lokacin kuma kuka je ku kama bautar ɗan maraƙi bayan ya tafi gana da Ubangijinsa, alhalin kuna masu zaluntar kanku. Duk da haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya muku afuwa, tare da haka dan ku gode masa. A waɗannan ayoyi za mu ga cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyana waɗannan ni'imomin. Idan muka duba a cikin waɗannan ni'imomin Ubangiji Subhanahu wata'ala, duba na farko yadda malamai suka yi bayanai masu yawa, suka zazzakulo abubuwa masu yawa wanda za mu yi itibar a ciki. Za mu ga cewa in faraqna ɗin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya wa Banu Isra'il, ku tuna lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya keta teku biyu ya tseratar da ku. Wannan akwai ni'ima mai girma sosai. Ni'imar farko, ni'imar cewa gashi kun zo teku, hanya a ƙure muku, babu inda za ku, har ma kuna ce Annabi Musa inna lamudrakun, shikenan an kama mun shiga uku mun lalace, ba za ma mu tsira ba. Ubangiji Annabi Musa imaninsa da yaƙininsa da Allah ya ce muku kalla, ya ce ina Ubangiji na tare da ni kuma zai shiryar da ni.
Inna ma iya rabbi sayahdi.
Yawwa, to kuma Ubangiji ya sa ya buga wannan sandar, kuna kallon wato mu'jiza mai girma, kuka keta wannan ruwan kuka tsallaka, Fir'auna ya biyo ku. Sannan kuma to na farko ku duba ni'imar cewa an tseratar da ku, da ba dan haka ba da Fir'auna ya gama da ku, saboda tunda ya yi gangami, gangamin da ba za ku iya da shi ba kuma ba ku da makamai. Abu na biyu, Ubangiji sai ya faranta muku rai da cewa gashi kuna kallo kuru-kuru da idanku, kuna kuka waiga ko ga mutanen nan da ya zamanto sun fi ƙarfinku, Ubangiji Subhanahu wata'ala yau ya hallaka su akan idanku, wanda malamai suke cewa wannan ya fi kwantar ma da hankali. Da labari za a baku a ce ai Fir'aunan nan da ya wahal da ku Yau babu shi. Za ku ji daɗi amma ba kamar kuna kallo Ubangiji subhanahu wata'ala ya mar haka ba. To shi yasa malamai suke cewa ko yaushe idan ya zamanto a wannan ayar, idan ya zamanto ƙofofi sun rufe wa mutum, idan ƙofofi sun rufe wa mutum ko yana tare da waɗanda suke tare da Allah kuma shi ma ya bi Allah, to a wannan lokacin sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya shigo cikin al'amarin. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunain da a yaƙin Ahzab aka yi mar gangami irin yadda Fir'auna ya yi gangami ya tuwa Annabi Musa. Har mutanen Madina suna ganin cewa to ta yaya za a iya kuɓuta da wannan, sun fidda rai gaba ɗaya. To sai Ubangiji ya turo iska ya tafi da waɗannan kafiran gaba ɗaya, aka tarwatsa su. Saboda haka su ma Banu Isra'il ya kamata su rinka tuna wannan ni'imar kan cewa su san cewa idan ƙofofi sun rufe, Ubangiji shi kaɗai ne yake iya buɗe waɗannan ƙofar. Zan fara da Malam Dr. Nazifi.
To,
Cewa wataƙila me za ka iya cewa kan waɗannan ni'imomin ƙari akan abin da aka faɗa a baya.
To wannan ayar ta 50, wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga kamar yadda Qur'ani yayi tafsilin sa a wani gurin, anidrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawdil azim.
كالطود العظيم.
Anan ake cewa kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, lokacin da Fir'aun ya aika da cewa lallai inna haula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna la jami'un hadirun.
شرذمة قليلون لغاية هذا
Ya aika goron gayyata cewar a zo a tafi, za mu zo mu bi waɗannan mutanen.
gangami.
Haka aka yi ta bin su ana tunda an ce kamar yadda ruwayoyin tarihi suka nuna cikin dare suka yi shiri, kuma kafin wayewar gari sun yi nisa ma.
Sun fita.
Fir'auna ya zo ya laluba bai gansu ba, ya ja mutanensa aka bi su. Sun zo daidai bakin teku, mutanen Annabi Musa tsoro ya kama su. Wannan yana nuna su suna da za'aful yaqini billah, raunin yaƙininsu da Allah shi yasa suke gani.
Sosai.
Annabi Musa alaihi salam kamar yadda wasu ruwayoyin tarihi suka nuna, tunda Allah maɗaukakin sarki ya bashi mai taimaka masa shine Annabi Harun.
Annabi Harun.
To domin su samu nutsuwa su samu kwanciyar hankali sai ce da shi Annabi Harun, kai shige gaba su bi ka, ni ina baya. Kaga duk abin da zai nuna maka shaja'a da ƙarfin zuciya da ƙarfin yaƙini na annabin Allah, abin da kuke jin tsoro in ma zai same ku to ya fara da ni, ni ne a baya.
Ni ne na farko.
Da aka zo gurin suka ruɗe cewa to ai inna la mudrakun, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, kar ku damu babu komai.
Sosai.
Kuma wannan abin da ake so kenan duk lokacin da mutum ya shiga wani irin yanayi, musamman ma yanayin da babu wanda ya sai tsamo ka daga wannan yanayin, to in ka koma ga Allah nan da nan taimakon Allah yake zuwa. A lokacin da kuma zaka shiga irin wannan yanayin ka waiwaye wani, to sai Allah ya baka da wanda ka waiwaya din, ya baka da wanda ka waiwaya din, ba za ka samu taimakonsa ba. Shi yasa yake cewa amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah.
Ya da. A ilahun ma Allah.
Kaga wannan zai nuna maka cewar shi idan bawa ya zama mutum mutarri, to da ya roki Allah sai ga Allah ya biya masa buƙata.
Allah.
Kuma akwai wata ni'imar da take kunshe cikin tsaga wannan kogin. Ai banu Isra'ila kamar gida-gida ne, gida 12 ne.
Haka ne.
Fanfalaka fakana kullu firqin ka dawdil azim.
To ka gani aka ce hanya-hanya aka yi musu adadin gida gidansu guda 12. Haka aka tsaga musu hanyar, kowane 'yan gida su shiga wannan ta wannan hanyar, tunda su suna da wani irin son kansu, ga su dai jinsinsu ɗaya, asalinsu ɗaya, amma kowa baya son wani ya kusanci kowa. Kowa yana son mu 'yan gidanmu mu kenan, su wani banu Lawi, banu Yahuza, banu waye, ana suna da wannan matsala ɗin.
Isne ashara aka yi tafiya da su isna ashara.
Shi yasa zaka ga ko yanzu mu a duniyan mu yanzu duk inda suke in unguwa ce sukan ware unguwarsu su kaɗai. Ko Turai aka je unguwanninsu daban suke.
Daban.
Kuma ko yanzu wanda suke yin hijira daga garuruwa a ce waɗannan ai su ma jinsinsu ne, in sun je can kowane jinsi daban suke, ba sa yadda su haɗu da su.
Daban daban yake.
Sai dai wani dalili ya iya ɗan haɗa su na wata mu'amala, amma dai kowa ina tare da 'yan uwansa. An ce abin da zai sa banu Isra'ila idan suka yi wa Allah butulci sun cancanci tun daga wannan duniyar a kama su ba tare da ma an ƙara ba su yar dama ba a ce ko su tuba ko kuma su gyara. Kaga da aka tsaga musu hanyoyi na mutum 12, Hanyoyi 12 sun shiga ciki ɗin. Wasu ruwayoyin tarihi sun ce har sai suka dinga cewa to mu ba ma ganin junanmu, tunda an ce ka tsaudil azim, kaga ba wanda yake ganin wani kenan, ba wanda zai iya hango wani. Sai suka dinga tunanin to wataƙila mu ne kaɗai muka tsira, su wani ba su tsira ba. Aka ce sai da aka yi musu tagogi ta cikin ruwan, suna kallo wannan ina kallo wannan, wannan ina kallo wannan, suna tafiya.
ta cikin ruwa,
Kuma domin a daɗa kwantar musu da hankali cewar ba su da matsala, Fir'auna da izo su sun je tsakiya, Fir'auna yana farko, Fir'auna ya zo tsakiya, su kuma sun fice. Sannan Allah ya ce ruwan ya haɗe, aka nutsar da Fir'auna. Kuma kaga wanda suke kusa da teku sun san irin ambaliya idan ta taso, irin yadda take yin barna. Kuma ko wanda zai je maka duk inda teku suke, mu nan a nan Lagos akwai guraren da in ka je in ka ga yadda ruwan yake juyawa, sai ka ga to ta yaya in ba don ƙudurar Ubangiji da ikon Allah ba yadda aka rabe wannan teku. Kuma suka haye lami lafiya suka yi tafiyarsu, sannan suka juyo su ga ikon Allah. To wannan kamar yadda dakta kake magana akan cewar wanda ya cutar da kai, a yi wa mutum, a yi masa hukunci kana kallo, babu abin da ya fi shi daɗi. A shi sa aka ce yan aljanna ana cewa da su wataran hal antum muttali'un.
Ala
To ai wancan, to an ce wannan leƙawar da za su yi, ai wataƙila za su hango wanda suka cutar da su a duniya ne dan su dan samu abu. Duk da dai aljanna ba lalle ba ne ma ka tuna wannan, amma tunda Allah ina son ya faranta musu, yana son su ji daɗi, to sai a nuna musu makomar waɗanda ba su yi irin aikin da suka yi ba, da kuma makomar waɗanda suka cutar da su sakamakon irin aikin da suke wanda Allah ne ya ce su yi wannan aikin. To kaga su ma nan Banu Isra'ila Allah ya ce fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna, kuna kallo. So saboda haka yana da kyau daga cikin abin da za mu koya a cikin wannan ayoyi, mu zamanto muna da ƙarfin yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala, ko muna mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, musamman ma a lokacin da za mu roƙe shi. Idan ya zamanto mutum yana roƙon Allah amma zuciyarsa bata ta'allaka da Allah ɗin ba, to sai kaga addu'arsa bata cika yin tasiri ba. Shi yasa wani asari yake nuna cewar Allah baya karɓa addu'ar mutumin da yake kamar gafalalle lokacin da yake yin addu'a.
Ghafilin lahin.
Bai san ma me yake faɗa ba lokacin da yake addu'a. Kaga a nan gurin ai su sun samu kansu ne a wani matsayi wanda ba masu da yadda za su yi, dole su mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, idan Allah iya mutum ni'ima, to in yana son ta ɗore, to gode wa ni'imar ike yi. Duk lokacin da mutum bai gode wa ni'imar Allah ba, kamar ya yanke wa wannan ni'imar hukuncin ta ƙare ne. So wannan ina daga cikin abubuwan da za mu sake kalla a cikin wannan aya ta wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
Alhamdulillah. Wato in muka ɗauko tun daga dai wa iz najjaynakum wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum, za mu ga anan har yanzu dai ana magana akan mataki guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirtar da Banu Isra'ila. Na farko daga azabtawar Fir'auna, sannan kuma na biyu sakamakon da aka wa Fir'auna akan idansu. Wato duk laifin da Fir'auna ya da Allah ya tashi hukunta shi, sai hukunta shi akan idan Banu Isra'ila. Suka tabbatar Fir'aunan nan wato da ya dinga yi musu azaba yana kashe musu ‘ya'ya, gashi Allah ya kama shi a gabansu ya masa hukunci. Kuma a nan Allah ta'ala dunkule mana kissar wa iz faraqana bikumul bahra. Ku tuna lokacin da muka keta, muka tsaga, muka buɗe tekun nan a gare ku ko saboda ku, muka tseratar da ku, muka halakar da Fir'auna da jama'arsa a kan idanku. Aka yi duk waɗannan abubuwa. To sai Allah ta'ala ya juya mana ɓangare na biyu, wanda kamar yadda aka faɗa waɗannan ayoyi guda biyu za su nuna mana wato tseratawa ne duk daga halaka. Halaka ta farko wato Fir'auna ne ya sa su a gaba, Allah ya tseratar da su. Wanda a ciki mana bayani mahimmancin yanci da kuma illar nuna wariyar launin fata ko kuma bambancin jinsi, wanda duk asalin wannan rigimar dama dai ba ta wuce mulki da kuma bambancin jinsi.
Jinsi.
Ya shi Fir'auna baya son jinsin wasu mutane su raɓe shi, kuma sakamakon hakan ne aka yi ta samun wannan. To sannan sai Allah ya ce wa izwa adana Musa 40 lailatan. Muka ambata lokacin da Allah ta'ala ya yi Musa alkawari na kwana 40 da 30 lailatan ne wa atmamna habi 20. Kwana 30 ne sai kuma aka cika shi ya zama 40, dare 40.
40.
Maganar dare a nan da kuma cewa Annabi Musa ya je ya gana da Allah tsawon kwana 40. To me Annabi Musa ya a wannan lokaci? An ce Annabi Musa ya shagala ne da bauta Allah. Kuma shi yasa aka faɗi dare ba faɗi rana ba, tunda 40 lailatan ai kuma akwai yini,
Yini.
Yini.
yini 40 ne da dare 40.
40.
To amma sai Allah ya ambaci dare saboda mahimmancin da dare yake da shi wajen komawa zuwa ga Allah da kuma tsayawa wajen bautar Allah da kuma ƙara kusanci da mutum yake ga Allah in ya tsaya da daddare. Sannan wasu ma suna jingina wannan ga irin nau'in bautar da Annabi alaihi salatu wasalam ya fito mana da ita ta wato yin itikafi kwana 10 a ƙarshen watan Ramadana, wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya yi 10 farko, ya yi 10 tsakiya, ya yi 10 ƙarshe, ya ma taɓa yin kwana 20.
Na'am.
Cewa ya kamata a ce mutum yana da wani lokaci da zai zama ya je ya gana da Allah.
Haka ne.
Ba kamar yadda suke fassara cewa khalwa, ka tafi khalwa. Ita khalwa kamata ko mutum zai khalwa ya a masallaci, saboda ita khalwa an shiga ba a zuwa sallah jam'i.
Sallar jam'i.
Ita kuma sallah ta fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Shi yasa in za ka yi ibada ka zama sallah ita ce a farko kuma a cikin jama'a. So kaga in mutum yana masallaci ko da ma itikafin mutum zai shiga, sai ka ji an ce in zai ritsa da juma'a to lallai ya je a masallacin juma'a. Wa antum aqifuna fil masajid. To wannan ya nuna mana wato muhimmanci mutum ya zama yana da wani lokaci da zai je ya gana da Allah da sauransu. Thumma takhassumul ijla min ba'dihi. Sannan wannan yana nuna mana hatsarin rashin malamai a cikin al'umma. A nan Musa ya tafi ibada ta ganawa da Allah, nan kuma an sami baraka ta rashin malamai, wanda shine wato malamai suke cewa duk sanda al'umma ta waye gari babu masu ilimi a cikinta, to za ta riƙi ijilu, za ta riƙi ɗan akuya, za ta riƙi kare, komai ma sai ta mai da shi abin bauta saboda ba malamai a ciki.
Ta bauta da shi.
Sannan na uku kuma yana nuna mana mahimmancin karantar da mutane tauhidi, su ƙarfi a cikin tauhidi. Sannan na huɗu yana nuna mana cewa ɗan adam zai iya canzawa a kowane lokaci daga abin da yake kai, daga babbar daraja ya koma babban laifi. Mutumin da yake bautawa Allah ya dawo kuma kan ɗan maraƙi, wannan ɗan maraƙi naman nan ya koma yana bautawa nama, to kaga ya zubar da ƙimarsa.
Maraƙi.
Cewa kuma sannan ya kamata a ce kowane lokaci a dinga nuna mutane tauhidi da imani, wanda gashi Banu Isra'ila sun faɗa wannan. Shi sa Allah ya ce wa antum zalimun, kuna masu aikata zalunci, wanda shine shirka.
Zalunta.
Tunda mafi munin laifi shine shirka, inna shirka la zulmun azim.
Shirka.
Da haka a cikin wannan aya Allah ya gaya mana abubuwa guda uku. Na farko, ganawa Allah da Annabi Musa, wanda a cikin wannan akwai ƙara kusancin da Annabi Musa ya yi tsakaninsa da Allah, wanda wannan buɗe ƙofa ne ga mutum ya zama yana da lokaci. Shi yasa malamai suke cewa da uzlatu da hulɗatu, ko ne da ranarsa da illarsa. Dole ne mutum ya zama ya haɗa tsakanin uzla da hulɗa. Ya zama kana da wani lokaci da za ka ware domin ibada tsakaninka da Allah, kuma ɓoyayyen ibada da ba wanda ya san kana yi sai Allah. Da kuma hulɗa shine shiga cikin jama'a yi mu'amala da su. Al-mu'minu allazi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala azahum khairun min al-mu'min allazi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala azahum. Sai na nuna mana muhimmancin haɗa ilimi da aiki. Cewa ilimi da aiki suna da muhimmanci, da kuma cewa malamai kada su yi nisa da inda suke karantar da jama'a, domin rashin malamai a cikin al'umma, ko da suna da kuɗi, suna da mulki, suna da kaza, in ba malamai to akwai matsala. Sannan malamai su ne jami'an tsaro na tauhidi, in babu su shirka za ta yaɗu a cikin jama'a.
Sosai.
To nan za mu tsaya sai mun dawo rabin hutun rabin lokaci sai mu ɗora.
إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات